Mutumin da in kaga siffansa, kaga kamanninsa, shi ba namiji ba, shi ba mace ba, ka ji tsoron irin wannan mutumin. Wancan halitta is not ordinary. Ma'ana, a rayuwarsa yana iya sanya kayan mata. This man is so ordinary wo. Koko watan da tana ƙoƙarin ta ga ta mai da kanta namiji. Be careful with them. Akwai class na ababe da suke haifar da irin wannan al'amura. Abin takaici, har wasu ikkilisiyoyi suna muhawaran ko a amince ko kada a amince. Wow! Akan me? Ikkilisiya ta Allah na muhawara akan ko a amincewa namiji ya yi aure ɗan wansa namiji, ko mace ta yi auren ‘yar uwarsa mace, har ma tsakanin fastocin. Wani yana wa'azi amma wai shi gay ne, fasto ne, matarsa namiji ne ɗan wansa. Ban san irin inda wancan kiristancin za ta tafi ba. Na ga wata wai ita bishop, har tana da jama'anta da al'ummanta, tana tsayawa a gaba wai tana wa'azi, amma mai gidanta ne zan ce ko matar shi, I don't know which one. Kaga wasu akidu da ba su da kyau, wasu al'adu da suke fitowa daga yammacin ƙasa na Turawa waɗanda ba su da kyau, bai kuma cancanci mu kwaikwayi irin wa'annan halayen ba, domin suna gaba da maganar Allah. Rayuwa ne cikin duhu wanda idan ba sun tuba daga irin wannan halayya ba, to tabbas fa halaka za su. Amma ba ni musu fatan wannan, sai dai addu'a na gare su shine su tuba kafin nan lokacin su yayi.